كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasin mu na 126 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 22 ko 20 da daren 23 a cikin watan Zulhijja, hijira da shekara 1445, daidai da 28 ga watan 6 miladiya 2024. Yau za mu tashi Kitabu Talaq, littafin da za a yi bayani game da hukunce-hukunce na saki. Kamar yadda kuka sani, a baya mun kammala karatun Kitabun Nikah. To bayan aure ana iya samun matsala wadda za ta taso daga ɓangaren miji ko daga ɓangaren mata, wadda za ta iya bayarwa zuwa ga at-talaq, wanda shine saki. Da haka idan aka ce at-talaqu shine rabuwar aure. Hukuncin rabuwar aure yana ɗaya daga cikin hikimomi na shari'ar musulunci, ta yadda ba ta lazimta maka aure guda a ce duk yadda lamari ya kasance, duk daɗi duk wahala, aure ba zai mutu ba. Da akwai auren da yana daga cikin maslaha a raba shi. Shi yasa ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma Allah madaukakin sarki ya nuna akwai saki. Sannan kuma wannan saki a shari'a asuli ana yin shi ne ɗaya bayan ɗaya, in ya kama har guda uku. At-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Shi saki wanda ake yi a yi kome ana yi ne ɗaya har biyu. Bayan na biyu, ko dai ka rabu da matar, in ka zo rabuwar ita ka rabu da ita cikin kyautatawa, ko kuma imsakun bi ma'ruf, ka riƙe ta da ainihin alheri. Wannan ayar sai ta nuna cewa saki a musulunci guda uku ne. Haka haditha Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu zo mu karanta waɗansu daga cikinsu, suna nuna cewa akwai saki. Haka duk malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaki akan cewa saki yana ɗaya daga cikin ababen da shari'ar musulunci ta zo da shi. Malam sai ce ana Abdullahi ibn Umara, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, annahu qala, cewa Abdullahi Ibn Umar yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, ko in ce aka ce Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, abghadul halali ila Allahi at-talaq. Halal wadda Allah ya hiƙi da kyama shine at-talaqu, saki. Wannan hadisi din kana karanta shi kasan ba maganar Annabi bace alaihi salatu wassalam, saboda a cikin lafuzza akwai tibkar warwara. Na ɗaya dai an ce halal, kuma aka ce abghadul halal, mafi tsanuwar halal. A cikin halal akwai wanda Allah yake tsana ne? An fahimta? Don abin da yake halal ne babu tsanar Allah a kan shi. An fahimci wannan? Da haka wannan hadisi ne mai rauni. Malai cewa Abu Dawud ya rawaito shi, Ibn Majah da Ibn Majah, wasahu al-Hakim, al-Hakim ya ingantar da shi, wa rajjaha Abu Hatim irsala. Al-Imam Abu Hatim Ar-Razi rahimahullah ya ce wannan hadisi mursal ne. Idan aka ce hadisi mursal shine tabi'i ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. An gane? Tabi'i kuma wanda bai haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam, in ya ce Annabi ya faɗa ba za a karɓa ba, sai an bi diddigi, sai an gano daga waye shi. In ba haka ba hadisin da'ifi ne. Shi yasa hadisi mursal a gurin malamai hadisi ne wanda yake da'ifi, ba a dogaro akan shi. Malamai suna tattauna hukuncin saki. Me hukuncin saki a musulunci? Akwai lokacin da malamai suke cewa saki yakan zama halal, yakan iya zama makaruhi, yakan iya zamantowa wajibi.
Waɗannan hukunce-hukunce guda biyar da aka sani a musulunci, wanda malaman usulul fiqh ke ce ma al-ahkamu taklifiyya, wanda haram, wajibi, makaruhi da ainihin abin da ya halatta. Waɗansu malamai duk suna rarraba saki su ce kowanne daga cikin ahkamu taklifiyya ɗin nan saki yana shiga a ciki. Amma dai yin saki a lokacin istiqamatul hal, lokacin da ana zaune lahiya lau, kana da mace lahiyar ta kalau, hankalinta lahiya lau, komai nata lahiya lau, ga tarbiyya, ga addini, ga zamantakewa mai kyau, kai ma lahiyar ka kalau, ga zamantakewa mai kyau da komai, haka kawai a rosa auren. To wannan duk malaman musulunci sun yi ittifaqin cewa makaruhi ne. Ibn Hubaira yana cewa ajma'u ala anna at-talaqa fi halati istiqamati al-hayati az-zawjiyya makruh. Malaman musulunci sun yi ittifaqi cewa yin saki a irin wannan hali makaruhi ne, ce illa Aba Hanifa, in banda mala Abu Hanifa. Qala, ya ce huwa haramun ma istiqamati al-hali, ce kai haram ma ne. Da haka din kana da mace asuli kar ka kashe auren ka sai in ya zamanto lalura ce ko kuma yanayi ya bayar zuwa ga auren ya mutu. To malam zai kawo mana hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda ya shahi wani abin da ya faru gare shi a rayuwa na saki da ya a cikin saki a cikin jinin al'ada. Kafin mu karanta hadisi akwai abin da ya kamata mu fahimta. Na ɗaya, a shari'a akwai abin da malamai suke ce ma at-talaqus sunni da at-talaqul bid'i, saki na sunna da kuma saki na bid'a. Saki na sunna shine mutum ya saki mace a yanayin da ya halatta a yi saki ko shari'a ta shar'antar a yi saki, ta kama za a yi saki. Saki na sunna shine ka saki matarka a lokacin da ba ta cikin jinin al'ada, ba ta da jinin al'ada, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ko tana cikin tsalki ba ta da jini, ya zamanto bayan ta tsalkaka daga jinin da ta samu tsalkin baka kusance ta ba. Saboda in ba ta cikin jini amma marabinta da jini zuwa lokacin da za ka yi sakin kun yi saduwa, tana iya yiwuwar akwai ciki da sauran ababe. Da haka shari'a so take in za ka yi saki ka natsu, kada ka sake tana cikin jinin al'ada. In ma ba ta cikin jini, in cikin wannan tsalkin ka sadu da ita, kar ka sake ta, sai ka jira sai ta yi wani jini. In ta yi jini ta tsalkaka, to a lokacin sai ka sake ta. Kun ga wannan shari'a tana da hikimomi da yawa. In tana cikin jini an hana ka, kamin ta gama shi ta yi zuciyarka ta sauka, an fahimci juna. A ba ta cikin jini amma cikin tsalki take wanda ka kusance ta, ta yi kamin ta yi wani jini ta sake tsarkaka, zuciyarka ta sauka. Wannan kuma shine saki da sunna, shine abin da Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Shine lokacin da aka ce mutum zai saki yayi saki, ko in kanat hamil, ko lokacin da take da ciki. In mace da ciki babu wata shubha game da sakinta. Za mu zo mu karanta a cikin hadisi cewa a wannan lokacin ana iya ai saki. Sakin mai ciki ba haram ba ne. Sannan kuma in an yi shi ba a cewa sakin bai yi ba, sai dai a gurin jahilai. Jahilai ne zaka suna cewa in an saki mace in tana da ciki saki bai yi ba. Annabi kuma alaihi salatu wassalam ya nuna cewa ana sakin mai ciki. Kuma nassin Qur'ani har iddar mace mai ciki ya gai, wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Allah ya ce idan kun saki matanku da ciki, idda suna karewa ne da aihuwa. Wannan ya nuna cewa mai ana sakin mace mai idda mai ciki. Waɗansu ma jahilcin da ya jahilci su ce wai in tana da ciki in ka sake ta za a jira aihuwan ne, in ta aihuwa namiji to sakin bai yi ba. Ko wata ba wani ya min wata mace ta min wannan tambaya, wai an ce musu wai in an aihuwa namiji to sakin bai yi ba. To in kuma mace ce sakin yayi, to kaga kuma in ma mace din ce to ai kuma auren ya kare da an riga an aiwa idda ta ida kuma. Da haka da wannan magana ce ta jahilci. Ko game yadda waɗansu suke cewa wai in an saki mace mai ciki wai abun yana koma ne ga alƙali, in ya ga dama ya yi amilan sakin ya tada shi, in ya ga dama kuma ya zartar da shi. Wannan dukka maganganu ne na jahilci. An fahimci wannan?
To ga Abdullahi Ibn Umar, malai ce ana Abdullahi Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar annahu tallaqa imratahu wa hiya ha'id, ya saki matar tana cikin jinin al'ada. Fi ahdi Rasulillah alaihi salatu wassalam, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Fa sa'ala Umaru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dhalik, sai mahaifin shi Umar dan Khattab sai ya je ya tambayi Annabi game da wannan alaihi salatu wassalam. Ga Abdullahi dan Umar yana da mata wadda ake kira Amina, ya sake ta tana cikin jinin al'ada, yaya hukuncin yake, mi za a yi? Tunda kuskure ne a yi saki cikin jinin al'ada, shi ne saki din na biɗa kuma haramun ne ma. Ko ba da cikin jinin al'ada amma tana cikin tsalkin da ka sadu da ita, shi ma saki ne na biɗa kuma haramun ne. To Abdullahi bin Umar ya afka ma irin wannan, me ya hukuncin? Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce murhu falyuraji'ha, ka je ka bashi umarnin ya dawo da matar shi. Ashe kaga duk wanda ya saki cikin jini to wajibi ne a sa shi ya dawo da matar. Waɗansu daga cikin malami ma sukan ce in ya ƙiya, alƙali na da 'yancin ya ladabtar da shi, in dai ba saki bane na uku, saki ne na ɗaya, ya sake da cikin jini, sai a kira shi ce kai jahilin ina ne, kai baka san ba a saki cikin jini ba, to je ka mai da matarka. A ni ba zan mai, sai a ce kai ka shiga taitayinka. In ya ƙi mai da, sai a ce ai mai ko bulala 10, saboda ya san ba da wasa bane, wajibi ne ya dawo da ita. Yanzu ga wannan dokar mutane na taka ta. Wato mutanen wannan kuskuren kusan zaka iya cewa ana dab da ai ittifaki kan shi. Da wuya kaga wanda ya zo saki ya tsaya bincike ko tunanin a matar shi na da jini ko ba ta da, in ba ta da jini a cikin wannan tsalkin sun sadu ko ba su, ba ruwan mutum. Kawai in ya tashi saki kamar soja ne ya ga dan bindiga, wuta kawai zai buɗa. To ko mutum ya yi wannan ko za a ce murhu falyuraji'ha, ka ce mishi ya dawo da matar shi, thumma yumsikha, sannan a ce ya riƙe ita matar hatta ta tuhura, sai in ta tsalkaka daga wannan jinin wanda ya sake ta a ciki. Summa bayan shi kuma tahida, ta ƙara yin wata al'ada. Summa bayan wannan al'ada ta tuhura, sai ta tsarkaka. Yanzu an zo lokacin sunnar da ake iya yin saki. Summa to sa'annan ne in sha'a amsaka ba'du, in ya ga dama ya ci gaba da riƙe ta, wa in sha'a tallaka qabla an yamassa, in ya ga dama sai ya sake ta kamin ya sadu da ita. Wannan shi ne saki na sunna. Sai ya ce fatilkal idda, wannan irin tsari na saki shine wannan idda allati amara Allahu an tutallaqa laha nisa, shine tsarin iddar da Allah ya bada umarnin a saki mata akan shi, da ya ce idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Ma'anar ayar shi ne kar ka saki mace tana jinin al'ada, kar ka saki mace a cikin tsalkin da ka sadu da ita, ka jira sai ta yi jini ta tsarkaka sannan ka sake ta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslimin, ya zo a wata riwayar da Muslim ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi murhu, je ka bashi umarni, falyuraji'ha, ya dawo da matar shi. Summa sannan liyutalliqaha, ya sake ta Tehran, ko dai tana cikin tsalki wanda bai sadu da ita ba, au hamilan, ko tana da ciki. Yau kaga nassin ya zo ai ko au hamilan, ko tana da ciki. Wannan sai nuna cewa waɗannan su ne lokutan yanda a sunna ake saki, ko dai tana da tsalki a cikin tsalkin da ba kusance ta ba, ko kuma tana da ciki wanda cikin ya bayyana an san da shi, babu wani shubuha idan an yi saki ne. To kaga daga nan za mu san cewa akwai saki akwai kome. An fahimta? Shi kuma saki asuli a hannun miji yake, saboda shi ne mai aure. Asuli saki a hannun namiji ne yake. In ya ce ya saki matar shi, shi kenan ta saku, ko dai ya furta da baki ko ya rubuta a rubuce. Kuma ingancin saki ba a sharɗanta mishi yardar wani wanda ba miji ba. Kamar namiji ne da hankalin shi, ba mahaukaci ba, lahiyayye baligi, sai ya ce ya saki matar shi, sai baban shi kowan shi ya ce ban yarda ba, to ba iya tada sakin. Ko sun sha kunnen shi, sai dai a ce mai murhu fal yuraji'ha. Kaga nan Annabi ba ce mu Umar ya ka tada sakin ba, Alaihi salatu ce ka je ya ce ya dawo da ita. Me yasa ya ce a dawo da ita? Sakin ya riga ya faru. Saki yadda ka san ɗan kartushi ne, in ya riga ya ta bai koma. Kuma ko da kowa bai, ka kaddara kai kaɗai ka shiga ɗaki ka ruhe ko ina ka furta da bakin ka ce ka saki matarka, to ta saku. Da haka masu cewa in an saki mace tun da bata jiya ba, ai ba shin ta ba ne shar'i. Allah ne ya sa dokar kuma shi ya ji ai. An fahimci wannan? Yawwa. Wa fi riwayatin ukhra lil Bukhari, ya zo a wata riwaya wadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, Abdullahi bin Umar ya ce wa husibat alaihi tatliqa, wannan sakin da yayi ma matar cikin jini na farko wanda ya a cikin jinin nan, ya ce wa husibata alaihi, kuma an lisafa mai ita. Kenan idan ya saki, lokacin da ya saki matar cikin jini, ba an ce ya dawo da ita ba, to dawo da aka ce ya dawo da ita sai ta gama jini, in ta gama jini ta ƙara yin wani na biyu, in ta yi na biyu ta tsarkaka sannan ya sake ta. Wannan bai ta da wancan saki na farko, tunda shi ya riga ya abuku. An fahimci wannan? Ya ce wa fi riwayatin li muslimin, ya zo a ta riwayata Imam Muslim, ya ce qala ibn Umara, Abdullahi Ibn Umar yana cewa amma anta, wannan asali an tambayi Abdullahi Ibn Umar ne, tunda abun ya taɓa faruwa gare shi a rayuwa, annabi ya karantar da shi alaihi salatu wassalam, ya samu ilimi. Shi ne sai aka zo aka tambaye shi me hukuncin in mutum ya saki matar shi tana da al'ada. Sai ce amma anta, amma kai ɗin nan, tallaqtaha, ka saki matarka ne wahidatan aw ithnatayn, saki ɗaya ko biyu. Wato yana so ya ce in ka saki matarka ne saki ɗaya a cikin jini, ko shi ne saki na biyu a cikin jini, to kaga ai sakin bai ƙare ba, to za ka dawo da ita kenan. Shi ne yake nuhi da amma an ta tallaqtaha wahidatan aw ithnatayn, kai ka saki matarka ne saki na ɗaya ko na biyu, wato auren ku bai ƙare ba, ko dai saki ne na ɗaya ko kuma saki ne na biyu, to za ka dawo da ita. In ka dawo da ita sai ka jira sai wannan jinin ya ƙare. In ta tsalkaka ba za ka sake ta ba, sai ka jira ta ƙare wani jini kuma. In ta tsalkaka kamin ka kusance ta sai ka rabu da ita in kana so. Amma wannan in ya zama to me akwai ragowar saki, saki ne na ɗaya ko na biyu. Me yasa ya ce ya dawo da ita in akwai ragowar saki? Ya ce fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, da annabi alaihi salatu wassalam amarani an uraji'aha, ya ce annabi ya mishi umarnin ya dawo da tashi matar shi Abdullahi Ibn Umar lokacin da ya sake ta. Ya ce thumma umsikaha, sannan in riƙe ta bayan ya dawo da ita kenan, hatta tahida haibatan ukhra, sai ta ƙara yin wata al'ada ta biyu kuma, summa bayan wannan umhilaha, in ƙyale ta hatta ta kuhura, sai kuma ta tsalkaka. Umhila shine kyalewa, jinkirtarwa, wato ya jinkirtar da ita sai ta tsalkaka. Summa utalliqaha, ya ce sannan sai ya sake sakinta kuma qabla an yamassaha, an amassaha, kamin ya sadu da ita. An fahimci hadisin? Sai ya ce wa amma anta, amma kai tallaqtaha salasan, kai kai saki ne na uku kenan. Inda saki ne na ɗaya ko saki ne na biyu, da zan baka irin fatawa wadda annabi ya yi mini, in sha Abdullahi bin Umar kenan. An fahimta? Alaihi salatu wassalam. In sha annabi alaihi, in sha Abdullahi bin Umar a fatawar da annabi ya bashi, ya ce wa amma anta, amma kai tallaqtaha salasan, kai kuma sakin ka na uku ne. Tunda saki ne na uku kai a cikin jini, babu zancen murhu fal yuraji'ha, a ce mai babu wannan maganar. Dan haka faqad asaita rabbaka, ka saba ma Allah fi ma amaraka bihi min talaq imra'atika, na abun da ya ma umurni ka kula da shi a lokacin da zaka saki matarka. An fahimci wannan? Za mu ga waɗannan jumlolin guda biyu, amma an tatallaqtaha wahidatan aw ithnatayn da amma an tatallaqtaha salasan, zaka ji kamar maganganun baka jin daɗin saitin su. Abin da ake nuhi da su shine amma an tatallaqtaha wahidatan aw ithnatayn yana nuhi in saki na ɗaya ne ko saki ne na biyu, ko ya yi sakin cikin jini, to zai dawo da matar shi saboda akwai ragowar saki. Amma in karo ne na uku to babu kome. An fahimta? Amma tun da ya riga sake ta a cikin jini, to ya saba ma Allah dan bai kula da ka'idar saki wadda Allah ya umarni da ita ba. Allah sa an gane. Yace wa fi riwayatin ukhra, a wata riwaya ta daban da ba wannan da muka karanta ba, qala Abdullah ibn Umara, ya ce Abdullah dan Umar yana cewa faraddaha alayya, sai annabi alaihi salatu wassalam ya dawo mai da matan shi, walam yaraha shay'an, Bai kalli sakin nan na farko a matsayin wani abu ba. Ku lura da wannan maganar, walam yaraha shay'an, haɗin nan tana koma ne ga at-tatliqa, sakin, wato sakin da ya a cikin jini, Annabi alaihi salatu wasalam bai kalle shi a matsayin wani abu ba. To me zaka fahimta ana? Bai kalle shi a matsayin wani abu ba, wato yana nuhin sakin bai yi ba, ko bai kalle shi a matsayin wani abu ba, yana nuhin bai kalli wannan sakin na farko a matsayin wani abin da zai hana ya dawo ya gyara saba ma sunnar da wajen saki. Kun fahimci wannan guda biyu? Ita wannan jumla ɗin ta walam yaraha shay'an, waɗansu malamai sun fassara ta da cewa sakin nan na farko Annabi bai ɗauke shi akan komai ba alaihi salatu wassalam, wato ana nuhin sakin bai yi ba. To amma kaga ai riwaya da ta huce ya ce wa husibat alaihi tatliqatun, an lisafa mai wannan sakin a matsayin saki ɗaya. To fahimtar waɗannan kalmomin guda biyu shi yasa malamai suka yi saɓani. Waɗansu malamai sun kalli walam yaraha shay'an suka ce in kai saki in dai a cikin jini ne bai ba. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan ta farko husibat alaihi tatliqa qarara tana cikin Bukhari kuma ta nuna cewa sakin an lisawa shi a matsayin saki ɗaya. Amma nan walam yaraha shay'an dole ku ba ta fassarar da ba za ta ci karo da ta farkon nan ba. Shine me bai ɗauke ta wata matsalar da za ta hana a gyara ba. Ina ganin da wannan kuma ma'anar ta hitowa. Shi yasa Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala ya ce ma'anar wannan jumlar shine walam yaraha shay'an mustaqiman, bai ga cewa wannan sakin da Abdullahi dan Umar yayi wani abu ne wanda yake miƙaƙƙe akan hanya, li'annahu lam yakun talaquhu laha ala sunnati llahi wa sunnati rasulihi alaihi salatu wassalam, dan bai kasance kan tsarin sunnar Annabi ba da sunnar Allah madaukakin sarki. Yace wa hadha aula al ma'ani bi hadhihi al-lafzati in sahhat, ya ce wannan ita ce fassara mafi cancantar da zaka baiwa wannan jumla din in ta inganta. An fahimta? A Sheikhul Albani rahimahullah a cikin littafin shi Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar sabil da ya tattaro riwayoyin gaba ɗaya, ya ce duk wanda ya tattaro riwayoyin nan ya kalle su a natse ba za ka yi shakkun cewa wannan saki da aka yi cikin jini ya tabbata. An fahimta? Kenan wannan riwayar mai cewa walam yaraha shay'an, ko dai ka ce bata inganta ba gini kan maganar wasu malamai, ko in ka inganta ta ka bata fassarar da Ibn Abdul Barr ya ce za a bata. Shine ba ana zancen sakin yayi ba ne ko bai ba. Annabi ya ga cewa wannan abin da Abdullahi dan Umar yayi ba wani abu ne wanda yake daidaitacce dan ya saba ma sunna. Shi yasa bai kula da wannan ba, yayi mishi umarnin cewa ya dawo da matar. In ya dawo da ita sannan ta gama wannan jinin, in ta sake wani jini ta tsalkaka, in yana so ya zo ya sake ta ko kuma yana so ya zauna da ita. Sannan ka kalli hatta lafazin da yake cewa murhu falyuraji'ha, a ce ya dawo da ita. Me ma'anar ya dawo da ita? Sakin yayi, sai saki yayi ake zancen me? Raja. An fahimta? Da haka ne sahihiyar magana shine ko da mutum ya saki matar shi ne a cikin jini, to sakin na bid'a ne, amma kuma sakin ya abku. Da haka nauyi biyu, ga bid'a ga kuma saki. Yawa kuma dole ka dawo da ita. In ka dawo da ita yanzu kuma in dai kana jin har yanzu baka sauka ba, to sai ka ƙara wani na biyu, sai su zama saki biyu kenan. In can dama akwai biyu, to sai ka ƙara guda in ka ji baka natsu ba, sai ka haramta ma kanka ita hatta tanki a zaujan gairaka. Lamurra ne wanda babu sassauci ko kuma ɗaga ƙafa a ciki. Kamar yadda muka saba gaya muku, shi saki hukunci ne da doka ta Allah, ba malamai ba ne ke cewa matarka ta saku ko abin da ya kama da wani. Za ka samu irin masu gangancin da wani daga cikinsu bayan ya saki matar shi aure ya ƙare ya ce malamai sun kashe mai aure. To malaman suna ina da kai sakin? Mutum yana so ne in yayi ɓaramɓaramar shi, in ka zo kawai sai ya marerece, ce a gyara mai, ce a gyara mai, wallahi shi daman zuciyar shi ce ta tashi. Wa Ali bin Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Annahu qal, Abdullahi ibn Abbas yana cewa kana talaqu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shi ka'idar saki ya kasance ne a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam wa Abi Bakrin, da zamanin Abu Bakr, wa sanatayn min khilafati Umar, da shekaru 2 a zamanin khalifancin Umar. Suna talaqu thalathi, in mutum ya saki uku a kalma ɗaya za a ɗauke su ne wahidatun, a matsayin saki ɗaya. Wato a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, idan mutum ya saki matar shi ya ce ya sake ta irin sakin da mutane ke yi na biɗa, shi ma saki ne na biɗa, ya ce ya saki matar shi saki uku gaba ɗaya. To in zamanin Annabi ne alaihi salatu wassalam, a zamanin sai ya ce guda uku ɗin nan tun da tare yi su, to a matsayin ɗaya ake ɗaukar su. An fahimci wannan? Haka a zamanin Abubakar, in mutum ya ce ya saki matar shi saki uku, to sai a ce a ba za ka iya yin uku gaba ɗaya ba, ɗaya za a ɗauke su. Haka a zamanin Umar bin Khattab, shekaru 2 na farko a khalifancin shi, shi ma yakan ɗauke su a matsayin saki ɗaya. To ana nan sai Umar ya ga cewa mutane suna ta wasa da saki, lamarin yayi yawa. Faqala Umar, sai Umar yake cewa innan nasa, lalle mutane, qad ista'jalu fi amrin, su mutane sun yi gaugawa cikin wani lamarin da kanat lahum fihi anatu, suna da yancin su bi abu a hankali a ciki. Al'anatu shine tarkul ajala, ka bi abu a hankali banda gaugawa. Wato abu ne Allah ya baka dama sai ka gaggautar da damar. Ya ce falau an bainahu alaihim, ina ganin ya kamata mu zartar musu da gaugawar da suke yi. An fahimta? Fa an bahu alaihim, sai Umar ya zartar da wannan a kansu, ya gudanar da shi a kansu. Ya ce Allah ya baka dama in za ka yi saki kai ɗaya, in ka huce an yi sulhu a dawo da ita, sannan kai na biyu, sannan a yi na uku. Amma kai sai ka ga me buƙatar ma a yi ɗaya a dawo, a yi biyu a dawo, sannan a yi uku, a kai ka uku gaba ɗaya. Umar ya ce tun da gaugawa kake so, suka ci yayi ba yawa, to za mu zartar da su guda uku ɗin. An fahimci wannan? Da haka sai Umar ya tsaye da wannan dokar a zamanin shi, duk wanda ya saki uku a kalma ɗaya sai ce ta saku, kuma ba komai, sai in dai ta yi aure gidan wani, ta cika sharuɗin da muka karanta ɗin na a baya. To wannan sai yasa mazhabar al-Imamu Malik, mazhabar Malikiyya, akan wannan su ma suke. In ka karanta littafin fiqh ko da inda muke karanta a zaure su risala da sauransu, za a ce wanda ya saki matar shi saki uku gaba ɗaya sai a ce yayi bid'a, amma kuma sun tabbata. An fahimci wannan? Shi yasa kuke ganin galibin malaman zaure musamman a ƙasashenmu za a ga akan wannan fatawar suke, da ka ce kayi saki su ce ta haramta, saboda su ce maka sunnatu Umar, sunna ce ta Umar. Annabi kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Annabi ya ce ai koyi da Abubakar, ai koyi da Umar, ai koyi da khalifofin shi wanda suke zuwa bayan shi. An fahimci wannan? To wannan ne yasa kuke jin har yanzu malamai na saɓani. Waɗansu malamai sai su ce a su tun da dai zamanin Annabi ga yadda ake alaihi salatu wassalam, zamanin Abubakar ga yadda ake, shi ma Umar da kanshi zamanin shi shekara 2 na farko ga yadda ake, in mutum ya yi uku a kalma ɗaya za a ɗauke su ɗaya, to su sun riƙe wannan. Sannan hatta zamanin Umar ɗin, lokacin da Umar ya yi wannan fatawar ko kuma ya zartar da wannan hukunci, ba duk sahabbai suka sallama mai ba. In ka karanta Nailul Awtar na al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah, ya hakaito kusan sahabbai guda 6 zuwa 7 ko abin da ya kama da haka, wanda tun a zamanin ba su yi muwafaka da Umar ba. To in ko an samu ɗan sahabbai sun saba, kaga ba za ka ce ijma'in sahabbai ba ne, sai dai ka ce ijtihadi ne nawa, ijtihadi ne na Umar. Shi yasa in ka kalli maganganun za ga cewa maganganun guda uku ne. Akwai malaman da suke cewa in mutum ya yi saki uku a kalma ɗaya, saki guda ne kawai. Me dalili? Suka ce a zamanin Annabi haka yake alaihi salatu wassalam. In ka ce to ai ga ainihin Umar ya canza kai, sai su ce a'a, in ga aikin Annabi ba a zancen Abubakar ballantana Umar. An fahimci wannan? Waɗansu malamai kuma sai su ce a'a, aikin Umar ɗin tunda shi ya zo daga baya kuma Annabi ya ce ai koyi da su, Alaihi salatu wassalam, da haka aikin Umar ɗin nan ya tabbata. Wasu malamai kuma sai suka tsaya tsakiya, suka ce abin da za a yi, wanda ya saki din a kalma ɗaya so uku, a kalli halin shi. In yana wasa da saki, irin masu sakacin nan ne, sai ku jibga mai fatawar Umar. In kun ba san shi da sakaci ba, ba san shi da gaugawa ba, to shi kenan sai ku yi mai aiki da abin da aka yi na zamanin Annabi alaihi salatu wassalam da zamanin Abubakar. Da haka mun gano mun guda nawa? Guda uku. To idan aka zo in gaban alkali ne za a yi saki, duk wanda alkali ya zaba cikin maganganun guda ukun ta tabbata, saboda hukumul Hakim yarfa'ul khilaf ko hukumul qadi yarfa'ul khilaf. Hukuncin alkali yana ɗauke saɓani. Da aka gazo justice alkali ya ce a to mu wajen mu uku ne, to shikenan, kar ma ka gwamaye wani, saboda shi alkali ne ya riga ya zartar da hukunci. Hukuncin alkali kuma in ya yi shi, musamman kan abin da ya shahi hujja ta shari'a wanda akwai abin dogaro, to ba a rusa mishi ita. To amma kuma in ababin fatawa ne ko karantarwa kuma sun sha bamban. Kusa musulunci muna da karantarwa, muna da fatawa, muna da me, muna da alƙalanci, ba ɗaya ba ne. Za ka iya samu akwai wanda malami ne yana karantarwa ko a aji ko a masallaci ko a unguwa ko a gari, amma bai kai ya zama mufti ba, saboda zama mai fatawa yana da me, yana da sharuɗa da ƙa'idodi. Shi za ka littafin usulul fiqh, in sun karantar da kai usulul fiqh, can ƙarshe sai a kawo ma babin ijtihadi, a kawo ma adabul mufti wal mustafti, ladubban malami mai fatawa da ladubban shi mai neman fatawar. Saboda malami daban, mai karantarwa shi zuwa ne yake buɗe littafi ya karantawa mas'ala ya fahimtar da kai, a tashi a bar gurin. Mai fatawa kuma zai ce ma abu kaza halal ne, abu kaza ba halal ba ne, bayan ya cika sharuɗan zama mai fatawa. To kaga da malami da mai fatawa maganar su ba a lazimta ma mutum ita dole, amma shi alƙalin ya yanke hukunci shi kenan. Amma yanzu ka kira wani malami, malami ya hukuncin kaza kaza, ce ma haramun ne, dalili ga shi a Qur'ani. To yanzu ba ɗaya yake da alƙali ba, in ya ji ka saba ma abin da ya gaya ma, wannan tsakaninka ne da Allah, shi iyakacin shi maka fatawa, bai iya tirsasa ka. Amma alƙali ya ma hukunci sai ya ji ka je gaba ka saba, to yana da yancin ya dawo da kai ya ladabtar da kai. An fahimta? Shi kuma mai karantarwa asali mas'ala ko karatun da ke gaban shi yake iya koya maka. An fahimci wannan ku? Amma daga cikin maganganun malamai ni wadda ita na gamsu da ita shine cewa saki uku a kalma ɗaya saki guda ne. Yawa, wannan shine abin da dalilai suka yi ƙarfafawa, saboda ce sunnar Annabi alaihi salatu wassalam da kuma sunnar Abubakar. Tayyib, bayan wannan sai malai ya ci gaba da kawo hadisai, ya ce an Mahmud ibn Labid, an karɓo daga Mahmud dan Labid, annahu qal, cewa Mahmud dan Labid yana cewa ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an baiwa Annabi alaihi salatu wassalam labari, an rajulin, game da wani namiji wanda tallaka imra'atahu thalatha tatliqatin jami'an, ya saki matar shi saki uku gaba ɗaya. Ku bambanta, shi yasa muke cewa saki uku a kalma ɗaya. Yi muke nufi da saki uku a kalma ɗaya? Ya yi su gaba ɗaya. Amma in saki uku ne daban-daban, shi wannan ko magana babu. Ya sake ta bara, aka dawo bana ya zo ya sake ta, haka kuma baɗi ya sake ta, shi ke na aure ya ƙare, ba wata magana kuma. Amma misali da ya zo sakin sai ya sake ta guda uku tare a lokaci ɗaya, to wannan shi ne ake magana a kai. To da aka baiwa Annabi alaihi salatu wasalam labarin wannan mutumin, fa qama ghadbana, sai ya tashi cikin hushi. Thumma qala, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ayul'abu bi kitabillahi ta'ala, kunan yanzu kuna wasa da littafin Allah madaukakin sarki, wa ana baina azhurikum, alhali ina raye a tsakaninku. Wato ya ga wannan maganar hatta kama rajulun, sai da aka samu wani mutum na daban ya tashi, fa qala, ya Rasulullah, ya Annabi alaihi salatu wassalam, ala aqtuluhu, wannan mazan kashe kowa ya huta ba, tunda ya husantar da kai, tunda ya sa Annabi hushi, bari ya kashe shi kowa ya huta. Rawahu Nasa'i, ya rawaito wannan hadisi din Wa ruwatuhu muwaththaquna, marwaitansu malai ce ana amintar da su. In ka ji malamin hadisi ya ce muwaththaqun, to akwai magana kenan. Eh, bai ce thiqatun kai tsaye ba. Ai asuli kamin hadisi ya inganta sharadi ne gare biyar. Na ɗaya, ittisalus sanad, isnadi ya sadu, duk kowanne daga cikin marwaitan ya zamanto ya haɗu da ɗayan kuma ya karɓi hadisi a gare shi. Sannan ya zamanto mai adalatun ruwa, duk marwaitan adilai ne. An fahimta? Sannan ya zamanto dabtun ruwa, dukkan suna da mai, suna da harda. Sannan ya zamanto babu illa wadda ke iya soke ingancin hadisin. Na biyar, adamu shuzuz, hadisin ya zamanto ba shaz ba ne, wato bai fanɗare ba. To in muka ce ruwatuhu thiqat, marwaitan wannan hadisin amintattu ne, a cikin sharuɗa guda biyar, guda nawa kai magana kansu? Ha? Guda biyu. Shi ne ya ce ruwatuhu thiqat, mun san cewa marwaitan thiqat ne. Malamin hadisi in ya ce thiqa, yana nufin marwaicin yana da ababe guda biyu: adili ne, addinin shi lahiyayye ne, sannan kuma har da shi lahiyayya ce. To sauran sharaɗi nawa? Uku. Kaga ba yi magana kansu ba kenan. To nan ba ma ruwatuhu thiqat ya ce, a cewa muwaththaqun, wato akwai marwaita cikin wanda an yi saɓani a kansu, amma dai hukuncin da za a iya musu da ƙarshe za a cewa amintattu ne. A takhrijin da ke a hannunku me ya samu hadisin, sahihi ko da'ifi? Ha? Me yasa mai a gurinku? Gani ka wannan. Ha? Bai ce muku komai ba? Shuru ya ƙyale shi. Me yasa a gurin ka ba afu Albani? Ha? Ha? To kaga a nuska hirshi mai tahqiqin ya ce wa da'afahu al-Albani, Sheikh al-Albani ya raunana hadisin. Sheikh al-Albani ko in ya ce maka hadisi da'ifi ne ko, to kusan ka shafa kanka lahiya. Ba yana magana kan in ya inganta ko ya hassara ba. Daga cikin ababen da malamai ke cewa Muhammad Nasiruddin Albani, in muka ce Albani muna nufin Muhammad Nasiruddin wancan na Albaniya din, ko mu ce na gasken kamar yadda suke cewa. Ta sai yanzu kowane gari da Albani shi, ko Albani Nijar, akwai Albani Tawa, akwai Albani Maradi, akwai Albani, duk ga sunan ko ina. Yawa Allah sa su zai irin wancan din. Muhammad Nasiruddin Albani a ilimin hadisi, a manhajin ingantarwa da raunanarwa, in ya raunana hadisi yakan yi wahala ka iya saba mishi. Amma babin tashihi, musamman at-tashihu bi kasrati turuq ko kuma at-tahsin bi kasrati turuq, nan ne su da sauran malamai ke zahin ko ake samun wani lokaci suke saba ma juna. Kun san ya ka zo ana zancen malaman hadisi a wannan zamanin, to in ka ce Albani, kamar dai a wajen gama garin mutane ya gama addu'a me ake yi? Shafawa ko? Da kaga an shafa sai wacewa. To kamar haka ne. Na ce wajen gama garin mutane saboda addu'a asali wuri biyu ne kawai ake shafa an yi addu'a. Shi ne in ka zo zaka shiga kwana zaka yi addu'a ka shafa. In mutum bai da lahiya za a yi mai addu'a a shafa ko a ɗora hannu a shafa a kan gurin ko a yi addu'a a gurin. Amma bayan sallah misali ta nafila, ka ɗaga hannu ka yi addu'a misali, ko kuwa haka kawai za ka zo ka yi addu'a ka ɗaga ka ashi ashuwa kawai za ka yi, ba wata shafa da za ka yi. Me za ka shafa? Ba abin da za ka shafa. To za ga ababe wanda mutane ke da yawa, wani za ka ga tun wajen ɗaga hannun yake faɗuwa, wani wanda gaske kamar mala'ikan zai miƙo mai ne ya karɓa. Alhali malamai kamar da Ibn Uthaymeen yake cewa cikin addu'a, in za ka yi addu'a za ka yi ne kamar yadda in za ka sha ruwa kake riƙe kwano, daidai irin yadda yake tsaya ɗin, daidai aka ne ake daga hannu. An fahimta? Tayyib. A Sheikh Albani shine Sheikhul Muhaddisi na wannan zamanin. Kusan kamin Albani sai dai kai maganar irin su Al'allama Ahmad Shakir, Wanda malami ne a Misra, Abul Ashbal, shi ma hamshakin malamin hadisi ne, sai dai irin damar da Albani ya samu bai samu ba shi. Dama wadda malam Albani ya samu ita bai samu ba. Ya fara ayyuka da yawan da bai kammala su, ya fara tahqiqin Musnad, tahqiqin Jami'ut Tirmidhi da sauransu. Shi ma kuma malami ne na sunna salafi. An fahimta? Amma in ba irin su Abul Ashbal ko ka ɗauka Abdurrahman al-Muallimi, ɗaya daga cikin zaratan malamai wanda asalin shi ɗan ƙasar Yaman ne, wanda yake da raddi akan su al-Kautsari, at-tankil lima warada fi ta'nib al-Kautsari min al-abatil, wanda yake da littafi na al-Anwarul Kashifa, wanda yake ma wannan raddi Mahmud Abu Rayya. Mahmud Abu Rayya ɗin nan wani mugun mutum ne maki sunna, ya zo rubuta wani littafi wai sunan shi Abuwa ala Sunnatul Muhammadiyya, wai haskakawa game da sunna, yana yin game da hadisai. Shi ne ya rubuta littafin da yanzu ba na tuno sunan shi, amma ma'anar littafin da Hausa wai Abu Hurairah ne yake ce ma dattijon abinci. Wato wai yadda yake siffanta Abu Hurairah shine kamar wani makwaɗaici ne wanda zai zo ya zauna a kamai abinci ya ta hadisan ƙarya. Muhammad Abdulrazak Hamza da ya zo rubutu a kan shi, sai a kan wancan littafi da ya rubuta Adwa, ba ya sami haske ba, da ya zo raddi sai ya ce zulumatu abirayya, duhu ne kawai ka zo da shi, ba wani hasken da ka zo da shi, saboda bata ai duhu ce, li yukhrijahum min adh-dhulumat ila an-nur, shi yasa ya sa mai zulumatu abirayya. To ya rasu Abdurrahman al-Muallimi. Sai malaman ƙasar India wanda sun rayar da ilimin hadisi sosai, sai dai su kuma galibi sun yi karatun hadisi tabarrukan haka, ba su da motsawa ta irin takhriji da tahqiqi irin da su Malam Albani suka yi. To da haka wannan hadisi din Sheikh Albani rahimahullah ya raunana shi iri kan wannan, ba a dogaro akan shi insha Allah. Lokaci yayi ko? Tayyib, na so a ce mun kammala babin. Kwanan nan muna makara a wajen harawa. Hadisi ne suka riƙe? A suna da yawa. To alhamdulillah kenan. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين.